Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Saƙon gaggawa zuwa ga mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A halin yanzu in dai ya kasance kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, yana da kyau ka tsaya ka saurari wannan saƙon a dangane da wasu al'amura da suke tafiya a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, wanda a yanzu haka wannan saƙon ya ƙunshi abubuwa da yawa. Haka ne yasa in dai ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe, domin zai yi maka matuƙar amfani. Haka zalika ko ya kasance kai ba ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ba ne ba, yana da kyau dai ka tsaya ka saurari rahotannin tun daga farko har ƙarshe. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo maka suna matuƙar burge ka sosai matuƙa. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A halin yanzu za mu kawo maka wasu labarai da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda ya kamata a ce a yanzu haka mai sauraro in dai ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Domin kuwa mutane da yawa sun fito suna ta tofa albarkacin bakinsu a kan yadda wasu al'amura da dama suke kasancewa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Sai dai kuma mai sauraro, ka san cewa idan ba za ka manta ba, a yanzu haka shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Janaral Abdurrahman Tchiani, a taron ƙasa da aka yi ya fitar da wasu rahotanni ko kuma mu ce wasu saƙonni zuwa ga 'yan ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, wanda duk wanda ya tsaya ya saurari wannan rahoton na san cewa dole ya ji abubuwan da shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya faɗa a dangane da al'amuran ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. A yanzu haka ma mai sauraro, ga wannan cikakken rahoton, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda lamarin ya kaya. Amma muna ƙara tuna maka, idan har dai baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.
Tik tak, tik tak. Kaka za ta kasancewa kenan. Shin wai wacce ce makomar harkokin siyasa a nan gida Nijar? Yaya za ta kasancewa ga su o'o? Wane irin sabon kundin tsarin mulki ne zai bayyana a gaban nan? Shin wai wa'adin shekaru nawa ne za a yi na mulkin riƙon ƙwaryar sojojin? Shin shekaru 3, 5 ne, 7 ne, 10 ne, shekaru 10 nawa? Kai ɗan jarida, dakata, kai kawan ga mai zumbuɗa shekaru haka. A'a, ai shawara ce, ai hasashe ne ake wai, wanda kuma duk ɗan ƙasa na da irin nashi tunani. Yau Nijar kin ce kai ko hama ga ta nan amarya ta sha lalle, amarya ce ga ta nan ta sha lalle, kowa na so, wallahi musu ya kai so su kai. Malam kako san amarya ta gari sai ango na gari tsaftatacce wanda baya da balshe daɗa ko a yau kuma daɗa kai to taron muhawara an riga an soma. Wato ganin cewa a wannan mako ne, musamman ma a ranar Sabudu da wannan da ta gabata, shugaban ƙasa mai daraja mai girma General Abdulrahman Tchiani ya shugabanci bikin buɗe wannan zaman taron muhawara na ƙasa a zauren taro na Mahatma Gandhi. Kowa da kowa kam ya iso. Allahu akbar.
Kaga taron kai malam, kaga zauren taro na Mahatma Gandhi, dukkanin illahirin wakilai na ƙungiyoyi daban-daban na al'ummar wannan ƙasa, mazansu da mata sun hallara. Tubarkalla abin kai dai malam kai da to kuma huɗu da kai dai fa zancen ƙasa ake wa. Labasanni da wakilan ƙungiyar IOS, ƙasashe da waɗannan na yankin Sahel guda uku 'yan tagwaye. Zaman taron muhawara na ƙasa ne wanda zai mai da hankula sosai da duk abin da ya shafi zurfin tunani na a fiddo sabbin hanyoyi na tsare-tsaren tafiyar da ayyukan jagorancin wannan ƙasa, a ɗora ƙasar a saman turba ta gari. Yau kuma da kai dai fa. Eh, jaridar Lahirisa ta ce kasan a makon da ya gabata ne shugaban ƙasa General Abdulrahman Tchiani ya saka hannu akan wani ƙudurin doka wanda ya naɗa mambobin wannan majalisar shawara ta ƙasa. Shugaban kwamitin muhawarar na ƙasa shine mai martaba sarkin garin Sindar Dakatar Mamuda Haruna Jingarai da mataimakan shi vice president guda takwas da kuma sauran shugabannin kwamitoci daban-daban da kakaki guda biyar waɗanda aka kafa a cikin fannoni daban-daban, kowane kwamitin da aikin da ya rataya a wuyan shi. Jaridar La Griffe ta ce ba da jimawa ba, da yarda Allah, al'ummar ƙasar Nijar za ta sanin wa'adin lokacin mulkin riƙon ƙwarya na sojoji masu mulkin wannan ƙasa a wannan lokaci, da ma sanin ranakun gabatar da zaɓuɓɓuka na tahe a nan gida Nijar, da ma sanin wani irin sabon kundin tsarin mulki ne zai bayyana na jamhuriya ta gaba. Jaridar Le Courrier ta ce an zo wurin mulkin riƙon ƙwarya ya kama hanyar tahiya. La Roue de l'Histoire ta ce daga ranar 15 dai ne zuwa ranar 19 ga wannan wata na Fabrairu da muke cikinsa, mambobin wannan kwamitin za su kasancewa a natse suna tattaunawa da juna da ma yin nazarin sabbin tsare-tsare akan harkokin tafiyar neman samun ci gaban wannan ƙasa. Wannan ya kawo tashi shawara, wacce ita ma ta kawo tata. A diba nan, a nazarci wannan dai, a duba kuma musamman ma dai gashi da yake daman wakilan al'umma na cikin jihohin wannan ƙasar sun tattauna da juna, kowanne ya kawo irin tashi shawara ya ba da. Ga ma shawarwarin al'ummar ƙasar Nijar ta waje, diaspora, duk sai a haɗa fanni fanni, dalla dalla, sannan a hankali a nazarci komai da komai, a tsaye da matsaya guda a cikin tsari mai inganci na neman farfaɗo da tafiyar al'amurra a cikin ƙasa. Yayin da ita kuma jaridar Lokanar Libere wani hoton kwaikwayo ta bugo kan shafinta na farko akan batun bayar da goron gayyata na halartar wannan zaman taron muhawara na ƙasa. Ga hoton kwaikwayon shugaban ƙasa Tchiani ne ga yanan tsaye a gaban tsohon shugaban ƙasa Bazoum Muhammad wanda yake tsare a kulle da shi da matarsa Hadiza. Duk ga hoton kwaikwayon ga tsohon shugaban ƙasa Bazoum Muhammad nan zaune yana riƙe da wata doguwar tabsaha ga hannu yana yin lazumi. Da sai shugaba Tchiani ya ce wa Bazoum, kai na ji tun da sai kana tambaya ta, kana ta neman gani na, me aka yi ne, me kake buƙata gare ni, gani. Daga sai Bazoum ya ce wa Tchiani, eh to na ji an ce ana shirin soma zaman taron muhawara na ƙasa, kuma ka gayyaci tsahin shugabannin ƙasa dukansu, kowa ka gayyace shi. Ni na nace in taɓo in gani in tambaye ka, na ga cewa kuma gashi ni har yanzu ban samu takardar gayyata ta ba gurin wannan zaman taron. Na ce ko dama in tambaya ko dai na ce kana shirin ka maida ni ne a saman kujera ta ne, in ji Bazoum ga hoton kwaikwayo na jaridar ta Lokanar Libere. Yayin da kuma a gehe guda jaridar La Griffe maganar bulluwar cutar mura tsuntsaye ta bugo, wadda a makon da ya gabata ne hukumomi a nan birnin Yamai suka sanar da labarin bulluwar cutar mura tsuntsaye grip aviar nau'in H5N1 a cikin Yamai gunduma ta biyu, wanda a yanzu haka magabatan suna nan suna ta yin faɗi tashi na magance bazuwar cutar da ma faɗi tashin neman kariyar sauran tsuntsaye da sauran dabbobi da al'ummar wannan yanki. Daɗa sai a yi hattara, Allah ya kare mu baki ɗaya, amin. Yayin da kuma ana haka garaɓasa ce ta samu mai lakanin suna Depurturwa a Botik Albadir birnin Yamai, wato garaɓasa ce ta musamman wadda ta soma tun daga ranar 1 ga watan Fabrairu sai zuwa ƙarshen watan azumi watan Ramadana shekarar bana. Abin nufi a nan shine a Botik Albadir idan ka je, kin je ko kuma kun je sayan O Miracle, ruwan al'ajabi O Miracle, idan kuka sayi budo biyu za a ƙara muku budo guda kyauta, kyauta ruwan Allah. Wato ruwan al'ajabi O Miracle na Butik Albadir magani ne wanda ke magance tarin ciwace-ciwace na wannan zamani, inda kai da kanka ɗan malati idan ka je Butik Albadir ka zauna dalla-dalla ka shaida musu, ka gaya musu menene ke damuwarka ga jiki, su kau daga nan su haɗa ma magani su baka, ka je ka Ba ka samu waraka da yarda Allah. Wato waɗannan ruwan Al'ajabi o Miracle ana yin amfani da su ne domin yin rigakafi, ba wai sai marasa lafiya ba. Wato malam, wai ko da kana da lafiyar jikinka, kana iya yin amfani da ruwan Al'ajabin o Miracle na Butik Albadir, za su zame maka rigakafi ga jiki a game da tarin cututtukan zamani, musamman ma dai ga abin da ya shafi taɓin ƙwaƙwalwa ko kariyar kai daga miyagun shaɗannan iskoki. Ruwan Al'ajabi o Miracle sukan ƙara maka lafiyar jiki malam. To musamman ma dai malam, ga wannan lokaci na watan azumi, watan Ramadana, akan iya yin amfani da ruwan Al'ajabi o Miracle a yayin sahur ko buɗe baki malam, ka samu ƙarin lafiyar jiki. Duk wata cuta da ke cikin jikinka, wadda ka sani da ma wadda baka sani ba, da yarda Allah za ka samu waraka. Ruwan Al'ajabi o Miracle na Butik Albadir, ka sayi budo biyu su ƙara ma guda, ka tafi gida da budanni uku, ɗayan na kyauta ne, ga raɓasa ta musamman Badir albarkacin watan azumi, watan Ramadana.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan rahoton tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka a dangane da waɗannan labaran da ka saurara, domin mutane da yawa sun fito suna bayyana ra'ayinsu akan yadda suke ganin cewa mulkin ƙasar Jamhuriyar Nijar yake kasancewa a halin yanzu, da kuma yadda wasu da yawa suka bayyana cewa ci gaban da za a samu a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar nan da wasu 'yan shekaru ci gaba ne wanda za a ce ya zamto abin kwatance, domin kuwa ana samun ci gaba 100% a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Haka zalika kuma har yanzu ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ta fi kowace ƙasa haɗin kai sakamakon yadda suka haɗe kansu da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso suke taimakawa ƙasashen nasu, wanda a yanzu haka hakan ya yi matuƙar burge mutane. Kai ma a yanzu haka mai sauraro, na san cewa kai ma dole hakan ya burge ka a sakamakon yadda kake ganin al'amura da dama suke wakana a halin yanzu. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da waɗannan labaran da muka kawo maka a halin yanzu? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode.